Albishir gare kuma abota sauraron daɗaɗɗen littattafan Hausa, musamman na soyayya, waɗanda ke ɗauke da ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Ku hanzarta shiga manhajar YouTube ku yi sacin channel mai suna Ziha Hausa Novels domin gwangwajewa da daɗaɗɗen littattafai waɗanda haziƙan marubuta suka wallafa cikin hikima, salo da sarrafa harshe. Kada ku manta da sunan channel ɗin Ziha Hausa Novels. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora za ku same shi cikin sauƙi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Farhan dai bata ce komai ba sai kuka da take yi. Sadiq ya waje a zuciye ta bi bayansa. Ya raka ta bakin toilet, ya ce ta shiga ta wanke fuskanta. Ya jira ta ta shiga ta fito, ya kalle ta ya ce, "Duk wanda ya kuma saki wani punishment a makarantar nan ko ya miki ba daidai ba, ki zo ki gaya min, kin ji ko?" Ta jinjina masa kai. Ya ce, "Akwai inda yake miki ciwo ne?" Cikin murya mai narkar da zuciya ta ce, "Kaina ne ke min ciwo da ƙafa." "Shikenan, mu je class ɗin mu ki huta, sai in baki paracetamol ko?" Ba musu ta bayan sa don ba ta iya kaucewa umarnin Prince Sadiq. Ko da wasa ba ta zaton za ta iya kaucewa umarninsa ko da a nan gaba ne. Tabbas nickname ɗin nasa na Prince ya dace da shi saboda gashi young adult. Bai gaza shekaru 16 zuwa 17 ba, amma yana ji da kansa matuƙa. Giyar arzikin iyayensa da tashan balaga na matuƙar ɗawainiya da shi. Suka je ajinsu, ya bata paracetamol ta karɓa ta sha. Ta kifa kanta akan benci ta lumshe idanunta. Babu daɗewa aka kuma sakin jiniya alamar lokacin tashi ya yi. Farhan ta tashi, Sadiq ya je class ɗin su Farhan ya ɗauko mata jakarta. Suka fito harabar makaranta inda dandazon motoci suke taruwa domin ɗaukar yaran gata. Farhan ta ce, "Ba ni jakar, zan tafi gida, so nake na je na hau keke napep." "No, ga motar gidanmu nan. Mu je sai mu sauke ki a gida. Kin ga baki da lafiya ko?" A dan tsorace ta ce da shi, "A'a, ni dai fa za a yi mun faɗa a gida idan aka ganna a motar." "Kar ki damu, ba wanda zai miki faɗa, kin ji?" Haka yasa ta shiga motar, shi ma ya shiga, ta gaya wa direban inda gidansu yake. Suna tafa Sadiq yana jera mata sannu tare da yin kwafa lokaci bayan lokaci. Aka zo bakin layin gidansu, Farhan ta kalli Sadiq ta ce, "Na gode sosai Prince, ki kira ni da suna irin na masoya mana." "Haba mai Farhan," yi maganar yana sunkuyowa da fuskarsa daidai tata. Gaba fuskarta ta yi cike da jin kunya, ya ce, "Idan baki faɗa ba wallahi za mu yi ta zama a motar nan ne fa." Yi maganar yana sake kafe ta da idanunsa kamar wani babban saurayi. "To ni me zan ci?" Ta yi maganar a shagwabe. Kasa magana ya yi sai ido da yake binta da shi. A hankali ya ce, "Ko ma me ki ce kawai, my wife." "Thank you, my love," ta faɗa cikin jin kunya kamar wadda ta yi sabo. Kasancewar shi ne mutum na farko da ta fara furtawa kalma mai girma irin wannan. Ya lumshe idanunsa ya ce, "Ina son ki mai Farhan, je ki gida kar a yi miki faɗa. Idan aka yi miki faɗa ba zan taɓa jin daɗi ba." Ta yi murmushi ta buɗe motar ta fita, har direban zai ja motar Sadiq ya ce, "Tsaya mana ga ta shiga gida mana kai kuma." Direban ya tsaya yana mamakin wannan taɓara da ƙarfin hali gami da tsaurin ido irin na wannan yaro. Ko secondary school baka kammala ba, amma ya san yadda zai tsara yarinya sosai, ita ma kuma ta biye masa maimakon ta mai da hankalinta akan karatunta, ko da yake duka rudin ƙuruciya ne yake damun su. Sadiq kuwa mun bayan Farha ne da kallo duk da ta ɗora ƙaton hijabi akan uniform ɗin nata. Sai da ya daina hangota sannan ya ce, "Mu tafi gida." Dagar direban ya ja motar suka nufi gidansu. Suna zuwa, direba ya kutsa da motar ya yi fakin, Sadiq ya buɗe motar ya fito kai tsaye cikin gidan ya shiga sakamakon shirye-shiryen bikin yayansa da ake yi. Mutane suna ta shige da fice a nasu ɓangaren. Yana kallon mutane a falon amma ya hau bene ba tare da ya kula kowa ba. Yayar mahaifiyarsa ce ta hango shi ta shiga kiran sunansa, "Kai Sadiq, kana kallon mutane amma ka wuce ba za ka kula kowa ba? Zan kula ku zuwa anjima idan kuka ragu duk kun kun cika wa mutane gida." Bai jira mai za ta ce ba ya ƙara gaba. Ɗakin mahaifiyarsa ya shiga ya tarar da ita tana ɗauko kaya a wardrobe ɗinta. Ta dube shi ta ce, "Sweetheart, ka dawo daga school ɗin?" Cikin shagwaba ya ce, "I'm so much tired wallahi. Gashi duk an wani zo an cika mana gida da hayaniya. Sorry, ka san shirye-shiryen bikin yayanka ake yi. Dole mutane su zo, amma ko za ka ɗakinka na BQ ka samu ka kwanta ka huta." Girgiza kai ya ce, "No, a ɗakin Daddy zan kwanta. A kawo mu abinci nan kawai." Ta shafa sumar kansa ta ce, "Consider it done, my auta." Ya ce, "Mother, don Allah a miƙo min jallabiyata idan kin sauka ƙasa."
Ta jinjina masa kai, suka yi murmushi tare da fita daga ɗakin. Bandaki ya shiga ya watsa ruwa, ya fito daga shi sai gajeren wando. Ya tsaya a gaban madubi yana ƙare makansa kallo. Farhan ce ta faɗo masa a rai, a hankali ya lumshe idanunsa yana saƙawa da warwarewa. Abubuwa da dama a cikin ransa. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi tare da yin sallama, ya amsa ba tare da waigawa ba, saboda ya ga mai shigowar ta cikin madubi. Sadiq manya, ashe ka shigo amma ba labari, ko neman mutane ma baka yi ko? Murmushi ya ce, ai ban san kina gidan nan ba. Na dawo kawai na tarar da an wani cika falon, babu ma hanyar da mutum zai bi ya wuce ɗaki. Shi yasa kawai na taho nan. Ta ƙarasa inda yake tsaye, ta ajiye kayan abincin, sannan ta ɗora masa ash ɗin jallabiyarsa a kafaɗan shi ta ce, gashi nan mother ta ce in kawo maka, sarkin rashin son mutane. Ya murmushi yana ƙoƙarin zura jallabiyan shi. Ta ƙura masa ido sannan ta ce, semi finalist next year by now insha Allah, an kusa grad ko? Kai ma ka wuce Dubai. Waye ce miki zan yi SS3 this year? This year zan gama makaranta na ni, ba wani SS3 da zan yi. Ta ce, me yasa zaka gama this year? Jumping zaka yi kenan? Ya juyo ya fuskance ta sosai sannan ya ce, Khairat, jumping zan yi in kammala secondary school this year insha Allah. Saboda aure nake so na yi. Aure zan yi nan kusa ba da daɗiya ba. Kwashewa Khairat ta yi da dariya ta ce, look at you, dan kaga kana da girman jiki, secondary fa zaka gama. Yaya Usman ma da za a yi aurensa yanzu sai da ya PhD. Wa kake tunanin zai yi maka aure a yanzu haka? Ƙurawa Khairat ido yayi sannan ya ce, kina ganin na yi kankanta in yi auren ne ko me? Ƙwarai kuwa, guda nawa kake za ka yi zancen wani aure? Better build your future, my friend, and stop talking this rubbish. Ta yi maganar tana dariya ta bar ɗakin. Sadiq ya daɗe a tsaye a gurin yana tunani sannan ya ɗauko sallaya ya tada sallah. Bayan ya idar ya ci abincinsa ya kwanta. Farhan ma har ta koma gida ta shirya ta tafi Islamiyya, tunanin Sadiq ɗinta kawai take a zuciyarta. Tana tuna yadda yake yawan kyautata mata, amma abin tambayar a nan shine, za su iya aure kuwa ita da Sadiq? Ita dai tana jin ƙaunarsa sosai a cikin ranta. Sai yamma sosai Sadiq ya tashi ya sallar la'asar sannan ya sauko ƙasa. Har yanzu gidan da mutane, sai dai sun ragu ba kamar ɗazun ba. Yayyansa maza ne zaune tare da yayar mahaifiyarsu suna shirya atamfofi a cikin akwati wanda za a kai wa Usman na lefe. Sadiq ya nemi guri ya zauna yana bin kayan da kallo. Maman su Khairat ta kalli Sadiq ta ce, dan ƙaniyarka ina maka magana ɗazun amma ka min banza ko? Ya murmushi ya ce, na gaji ne, kaina ne yake ciwo, gashi kuma an cika falon da yawa, shi yasa ban tsaya ba. Wai wannan kayan duk na lefan ne? Maman Khairat ta ce, eh, ga su nan, jibi za mu je mu kai masa insha Allah. Usman ya ce, a wutan mother babu ko kara ko ‘yar sarƙa baka siya ka bani ba fa a matsayinka na ƙanina wanda zan nuna in ce ga gudunmawarka. Sadiq ya ce, gaba ɗaya fa siyayyar nan kaɗan ce aka yi maka a Najeriya, duk a waje aka yi ta. Kowa ya zo baka kuɗi kawai yake yi kai da mommy, ko da ka ce sai na sai maka abu na baka duk kuɗinka birai sai na ƙara maka wani abu. Faruk ya ce, ji ɗaya renin hankalin yaro don Allah, duk gidan nan babu wanda ake sakarwa kuɗaɗe kamar ka. Usman ya ce, wallahi kuwa yaron nan kuɗi ne da shi, kana ganin sa haka kamar banza a akauntinsa, bai ma san me zai yi da shi ba. Sadiq ya karkace ya gyara zamansa akan kujera ya ce, ai ni na daina cin kuɗi na, ni ma lefe zan fara tarawa. Next year by now za a kai min nawa lefen. Maman Khairat ta ce, Usman dan Allah ma ke min mara kunyan yaran nan. Sadiq ya ce, ni fa mami da gaske nake magana na, aure zan yi nima. Za mu yi magana da daɗi idan ya dawo gari. Ni fa banki a haɗa bikina da na yaya Usman ba. Umar ne ya kai masa duka ya ce, yi mana shiru ɗan ubanka mara kunya kawai. Uban waye zai maka aure a hakan? Ko dan kana ganin ka ƙato haka? Better concentrate on your study. Shi kansa Bras Usi da kake gani sai da ya haɗa PhD sannan ya ɓallo ma kansa aure. Bai ƙirƙiro aure a lokacin da yake tashan balaga ba. Hararar Usman Sadiq ya yi cikin takaici, ya ma rasa amsar da zai bashi. Dan gani yake tamkar yana ƙoƙarin zame masa katanga ne da muradinsa. Sadiq na fita harabar gidan ya tarar abokanansa sun zo wai za su sauka. Ya bi su suka fice don ya je ya sarara. Kofa Nazir kuwa ya sha faɗa a gurin director saboda ƙararsa da Sadiq ya kai. Ya dinga mamakin wannan al'amari a cikin ransa. Shikenan dan yaran masu kuɗi ne ba za a musu tarbiyya ba, yara duk babu da'a. Makaranta ba iya gurin koyon karatu ba ne ba, amma a ce malami bai da hurumin da zai yi wa ɗalibi yara, hatta tarbiyyar shi kenan sai a zuba musu idanu su lalace, ba za a tsawatar musu ba don kar iyayensu su ji haushi.
Allah da iko aiki. Abin ya dame shi sosai tare da ganin rashin ma'anar wannan al'amari. Akwai buƙatar a duba, idan ba haka ba rayuwar yara za ta ɓaci a banza. Da wannan damuwar ya koma gidan da ya kama, da yake ba a kam yake zaune ba. Gida ya kama yake zaune a cikinsa. Washe gari ya shirya domin zuwa makaranta kamar kullum. An yi assembly an gama, Farhan na ta rarraba ido ta ga ta inda za ta hango Sadiq ɗinta. Sai dai bata samu ganin nasa ba, ta duba inda yake tsayawa amma baya nan, duk sai ta ji ta damu. Haka aka sallame su suka tafi azuzuwansu. Sadiq kam yau makaraye sosai, Ƙofa Nazir yana haraban makaranta a tsaye yana zazzagawa don tabbatar da komai ya tafi daidai. Motar gidan su Sadiq ce ta kunno kai cikin makarantar, har Ƙofa Nazir zai shiga cikin makarantar ya ga zuwan Sadiq, don haka ya ja ya tsaya. Sadiq ya fito daga mota, ya rufe motar, ya saba jakarsa a kafaɗa. Zai shiga cikin makarantar cikin shouting Ƙofa Nazir ya ce, "Hey, come here." Sadiq ya juyo ya kalle shi sama da ƙasa kamar kar ya je, sai kuma ya je kiran nasa. Yana wani bouncing ya je inda Nazir yake tsaye. Nazir ya kalle shi ya ce, "Why are you just coming?" Sadiq ya kalle shi ya ɗauke kai. "Check your watch. What is the time by now?" Sadiq ya ɗauke kai kamar ba da shi ake magana ba. Principal ne ya taho inda suke tsaye yana faɗin, "What is going on here?" Nazir ya ce, "Sir, wai babu wani penalty na makara ne? Kowa sai ya ta laifi yadda ya ga dama. Idan yaran nan suna karya doka, ya al'amuran za su kasance? Kalli lokacin da ya zo makaranta fa, kuma na yi wa director magana akan haka amma ya nuna mun ba zai iya hukunta su ba." Principal ya kalli Sadiq ya ce, "Sadiq, why are you late? Baka san lokacin da ya kamata ka zo makaranta ba ne ba?" Tura baki Sadiq ya shiga yi yana hararan Nazir. PC ya ce, "Idan ka sake makara sai na baka punishment mai matuƙar wahala. Ɗau jakarka ka bar gurin nan kafin in ci mutuncinka." Sadiq ya ɗau jakarsa fu ya cikin makaranta yana tunanin yadda zai koya wa Nazir hankali. Principal ya kalli Nazir ya ce, "Ka manta da director, duk abin da ya kamata na hukunci a hukunta su. Shi yana la'akari ne da yadda zai samu kuɗaɗe kawai, baya tunani akan tarbiyyar yara, shi yasa baya goyon bayan hukunta su. Kuma wasu daga cikin yaran iyayensu na da kuɗi, yanzu nan sai su ɗaure ka. Amma dan dai punishment wanda za su iya in sun yi ba laifi ba ne ba, kakka saurara musu." Nan suka ci gaba da tattaunawa akan matsalolin yaran. Ko da Sadiq ya je ajin su da malami a ciki yana lesson, amma babu neman izinin shiga ko makamancin haka. Ya kunna kai cikin ajin nasu, ya je gurin zaman sa ya zauna tare da ajiye jakarsa, fuskan nan tasa a daure yana ta jan tsaki. Duk ajin suka waigo suna kallon sa. Daga bisani malamin ya ci gaba da koyar da su. Sadiq bai saurari mai malamin ke koyarwa ba, ya kifa kansa akan benci, zuciyarsa cike da jin haushin irin yadda Nazir ke zaƙewa don son cusawa hukumar makaranta wani ra'ayi na daban a kansu. Dole ya yi maganin Nazir ɗin nan. Malamin na fita su Amin suka zo inda Sadiq yake zaune. Nasir ya ce, "Babban yaro, ya dai? Me ya faru ne muka ganka wani iri haka?" Sadiq ya tsaki ya ce, "Don Allah ku rabu da ni kawai." Amin ya ce, "Haba Sadiq, ya haka ne? Mun tambaye ka me ya faru kana wani cin magani kana ce mana mu je kawai." Banza Sadiq ya musu, suka gama surutun su, yan matan class din ma suka zo kan Sadiq suna nasu surutun. "Babban yaro, waye ya tabo mana kai ne?" Kamar da dutse suke magana ya musu shiru, ƙarshe sai haƙura suka yi suka ƙyale shi. Farhan kuwa gaba ɗaya ta kasa samun kwanciyar hankali saboda rashin ganin Sadiq. Ɗalibai kowa yana harkokinsa amma banda Farhan. Ganin da ta yi zaman ba zai fishe ta ba yasa ta miƙe ta nufi hanyar ajin su Sadiq. Tana zuwa gaba ɗaya ta kasa shiga, ta tsaya a waje tana leƙen ajin. Ba za ta iya shiga ajin ba saboda na seniors ɗinta ne. Gashi bata san kowa a ajin ba sai Sadiq, don haka tana jin nauyi sosai. Ta window ta tsaya tana leƙawa don ta ga ko za ta hango Sadiq ɗin nata. "What are you doing here?" Da sauri ta waiga don ganin mai magana. Nasir ne abokin Sadiq ya kalle ta ya ce, "Ko kina neman Sadiq ne?" Farhan ta dan sunkuyar da kai cike da jin kunya. Nasir ya dan tsaya yana ƙare mata kallo da jinjina wa mugun jin kunya irin na Farhan. Sai dai babu mamakin irin wannan halayyar ga 'ya'yan talakawa, san ba su da wayewa ko kaɗan. Ya ce, "To ki shiga mana, yana ciki ai." Kamar wadda aka yi wa dole ta shiga ajin, can ta hango Sadiq zaune ya kifa kansa, gabanta ne ya faɗi, ta yi tunanin ko ba shi da lafiya ne. Da ɗan hanzari ta ƙarasa bencin da yake zaune, jin mutum a kusa da shi ne ya sa ya ɗago da sauri don yi wa wanda ya zo kusa da shi ɗin masifa. Sai dai kuma ya yi tozali da fuskar Farhan. Ajiyar zuciya ya sauke bai ce komai ba. A hankali ta ce, "Baka da lafiya ne?" "No Farhan, lafiya ta kalau. Amma ban ganka a gurin assembly ba fa, na zuwa makara ne.
Kuma wancan ƙofa ɗin ya ɓata min rai sosai, sai na gyara masa zama tukunna. Farhan ta ce, "Me maka kuma?" Yana min shishigi ne dan yana saka wannan waɗaɗɗen uniform ɗin nasa na NYSC. Idan bai kiyaye ni ba, zan koya masa hankali matuƙa. Farhan ta ce, "Ka san me yasa ya sa ni punishment jiya?" Sadiq ya girgiza mata kai. Ta ce, "Wai saboda ka je guri na ne, ya tambaye ni me ke tsakanina da kai, shine ya ajin mu suka faɗa masa, shine ya ta mun faɗa ya sa ni kneel down. Sadiq ya daki benci ya ce, "Har akwai wani sakaran da zai sa wa soyayya ta ido a cikin makarantar nan? Wallahi idan mutumin nan bai kiyaye ni ba, sai na sa an kareraya min shi a banza." Ya magana da arziki wanda sai da hankalin 'yan ajin ya dawo kansu. Aminu ya ce, "Wai kai Sadiq, me ke damun ka ne? Wannan Nazirin ne mana da gemu kamar sosan wanka, wallahi ya ci gaba da shiga sabgata ko ta Farhan, wallahi sai na masa illa, ka ji na rantse." Farhan ta kwantar da murya ta ce, "Da Allah ka yi haƙuri, da na sani ban gaya maka ba, ni ban san abin zai fusata ka ba, ai da ban gaya maka." Wata cikin 'yan class ɗin su Sadiq mai suna Amina, amma suna ce mata Menal, ta taɓo ƙawarta ta ce, "Taslim, kina ganin wani abu kuwa? Wannan budurwar Sadiq ɗin akwai iya barikanci. Kalle ta, Saliha kuma yarinya, amma duk ta bi ta dabaibaye zuciyar ɗan mutane, jiya da take masa magana shegiya." Taslim da ce, "Ke dai bari, kina gani tun ɗazun muke tambayar sa me ya dame shi, eh banza da mu, amma tana zuwa ya ɗaga kansa. Na rasa me ya ja'irar yarinyar nan take yi wa wannan bawan Allah. Kaf class ɗin na Sadiq ba shi da budurwar da ya rasa, kowa san shi yake yi, amma shi hankalinsa yana kan wannan ƴar talakawan." Minal ta ce, "Lallai ma ke ɗin nan. Sadiq wayo ne da shi, ya samo yarinya fresh ne fa wadda bata san komai ba, ya koya mata sansa kawai. Zai yi tattalin kayarsa kuma ki kare mata kallo, yarinya ce amma mai ƙirar manya, tana da zubin halitta mai jan hankali sosai. Baki lura da hakan ba ne ba?" Suna ci gaba da gulmar su a gefe. Sadiq kam sai bambami yake yi akan kufa Nazir. Farhan ta ce, "Ni ka daina wannan faɗan, ko in tafi ajin mun ƙyale ka, tunda zuwan nawa ba shi da wani amfani." Farhan, ba zan yi faɗa ba, yana nema ya kassara min soyayya ta, ina ruwansa da mu dan Allah. Nasir ya ce, "Sorry Prince, ai ko mu ba za mu bari a kassara wannan soyayyar ba, wadda muke saka ran ta shiga kundin tarihi kamar ta su Laila Majnun." Kamar Farhan za ta yi kuka ta ce, "Ni wallahi da na sani ban gaya maka ba. Na ce baka yi haƙuri, ni ba na jin daɗin yadda kake ta wannan faɗan, sai na ga kamar ni ce na maka laifi." Sadiq ya shiru yana ci gaba da huci. Farhan ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri mana, dan Allah ka daina fushi, kaji, kaga malamanmu ne. Ko babu komai ya koyar da mu, ka daina zagin sa haka, babu alkhairi a cikin zagin malamin da ya koyar da kai ko da alifun ne." Sadiq ya ce, "Ke dalla ƙyale ni, na tsani mutumin nan wallahi." Miƙewa Farhan ta yi za ta tafi, jin yadda ya yi mata magana a tsawace, ya riƙo hannunta da sauri, wanda hakan ya haddasa wa Farhan mummunar faɗuwar gaba. Ta ga kamar kowa su yake kallo. Ta ce, "Ka daina taɓa ni, me haka?" Sadiq ya ce, "I'm sorry, na daina, amma dan Allah ki haƙuri, zauna mana." Farhan ta nemi guri ta zauna. Ya ce, "Ki haƙuri, ba zan sake ba insha Allah." Ta zauna tana ɗan tura baki, ta ƙi kula shi. Ya sake kashe murya ya ce, "Haba fa, na ce ki haƙuri fa nema." Ta yi murmushi ta ce, "Shikenan, na haƙura, amma da sharaɗin ba za ka ƙara min shouting ba." Ya ce, "Eh, ba zan ƙara ba, I promise." Suka ci gaba da hira ita da Sadiq, ya ma manta da maganar wani ƙofa Nazir har aka koma class. Farhan bata sani ba. Tana zaune tana hira da Sadiq cike da nishaɗi, duk da mafi yawan hirar shi yake yi mata ita. Ita murmushinta ya fi magananta yawa. "Ke Farhan," suka ji muryar Ƙofa Nazir. A rikice Farhan ta waiga don ji ta an kira sunan nata tamkar saukar aradu. Kamar yadda ta zata, shi ɗin ne ba wani ba. "What are you doing here? Is this your class?" Ya tambaye ta yana zazzara idanu. Cikin tsoro Farhan ta girgiza kai alamar a'a. Yayin da attention ɗin class ɗin gaba ɗaya ya dawo kansu, kowa ya zuba idanu. "Me kike yi a kusa da namiji a zaune? Ajin ku ne nan? Tashi ki bar ajin nan ki koma ajin ku." Sadiq ya fusata zai yi magana, Farhan ta girgiza masa kai, ta tashi da sauri ta fita. Sadiq ya tsaya yana kallon kallo da Nazir. Nazir ya kwafa ya fice, yana fita Sadiq yadda kibenci yana muzurai. Nasir ya ce, "Easy friends, ka yi haƙuri kawai. Mutumin nan yana wuce gona da iri, tabbas. Zan yi masa kaca-kaca a cikin makarantar na wallahi. Ka yi haƙuri, za mu san matakin da za mu ɗauka a kansa, kai dai kawai ka share." Farhan kam da kusan gudu ta ƙarasa ajinsu. Ai kuwa Nazir ya rufa mata baya a gaban 'yan ajin ya shiga zazzaga mata bala'i tamkar wani ubanta.
Ke wace irin yarinya ce? Abin da kike yi kin kyauta wa kanki kenan da kuma iyayenki? Gurin wannan ɗan iskan yaron aka turo ki koko karatu aka turo ki ki? Me kike zuwa yi gurin sa? Mai maganar yana tsatsare ta da idanu. Farhan ta girgiza masa kai alamar ba komai. Wallahi idan baki shiga hankalinki ba sai na haɗa miki assembly, kuma in kira mahaifinki in gaya masa abin da kike aikatawa. Gara tun wuri ki fita harkar wannan ɗan iskan yaron tun bai lalata miki rayuwa ba. Farhan tana jin zafin cin mutuncin da Nazir yake mata, sai dai jinsa kawai take yi don ba ta tunanin za ta iya rabuwa da Sadiq. Sum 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 ta je ta zauna a gurin zamanta tana sunkuyar da kai. Nazir ya ci gaba da zazzaga mata cin mutunci gwargwadon iyawarsa. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba kamin dan nake cewa assalamu alaikum.